Amma in ka zama annamimi, to manzala ke cewa annamam la ya da kullu jannata. Annamimi ba shi ba shiga aljanna. Da haka ɗan jarida ka shiga taitayinka. Wanda kai Allah Allah kake ka samu labari ka me ka kwafo ka zo ka faɗa. Mafiya akasarin labaran ku na kawo fitina har ma ya rugurguza gari. To la idan kai haka za ka shiga wutar jahannama. To sai ka kare in ka ɗauko labarin, in ka tabbatar labarin zai kawo fitina, ko ka ɓoye ko ka yi wa labarin 'yan kwaskwari ba ta inda hankalin al'umma ba zai tashi ba. Ni ban san harkar jarida ba, amma na sa akwai abin da suke kira gatekeeping. Yawanci ba komai ba ne ake fitowa a faɗe shi gabaki ɗaya, wani abu sai a rage, wani abu kuma sai a ɗan ƙara don a samu zaman mai lafiya. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan wannan kuma akwai hira da ake wa mace, dama ƙarya ce. Soyayya in ba a yi ƙarya ba to ba ta daɗi. Da kai da matarka sai ka mata ƙarya sai a ji daɗi. Duk wannan kalmomin soyayya ba ƙarya ba ce, amma akwai daɗi. In kai kasa yin ta an samu matsala. Sai ka dinga yin su. Wala in ban ganki ba ba na iya cin abinci, kuma wala ƙoshe kake dam. To duk waɗannan kalmomi ne da suke da daɗi, in ka faɗe ta za ta ji daɗi, hankalinta kuma zai kwanta. Ita ma ta kalle ka ta faɗa maka irin waɗannan kalmomin masu daɗi. Ka ce wala in dai na fita ni ban babu macen da ta ishe ni kallo. Batun ba ma isa kallo ba, kana ta aika abokinka a je can a yi mata magana ko ta yarda ta aure ka, amma ka gaya matarka ba mace da ta ishe ka kallo. To duk waɗannan dan a zauna ne lafiya. Ita kuma shari'a ba ta haramta ba.